Wanda yake cewa wai tambayarsa ita ce, akwai aure tsakanin mutumin da ya sha nonon kakar matar da yake neman aure, mahaifiyar mahaifinta? Shi ma wanda ya kamata ya nemi Suratun Nisa. In ka tsaya ka fahimci ka'idojin da muka bayar, duk irin wannan tambayar ba sai ka yi ba. Ita kakar matar da kake so ka nema ɗin nan, an fahimta ko? Yarinyar da kake so ka nema, ka sha nonon kakarta. Ai abin da za ka ɗauka shine ita wancan wanda ka sha nonon ta ɗin nan, ai uwarka ce. Don haka yanzu sai ka ɗauka cewa uwarka ta haifi ɗa, ɗa ya haifi ɗa, ya halatta ka auri ‘yar. Sunan ‘yar da mamanka ta haifi ɗa, ɗan kuma ya haife ta, sunanta mai sunanta ‘yarka ai, domin ‘yar ɗan uwanka ne. Don haka bai halatta ka auri ‘yar ɗan uwanka ba. Simple arithmetic. Menene gaskiyan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai haddace Alqur'ani ba? Wannan ba haka ba ne. Allah madaukin sarki ya ce sanuqri uka falatansa, ya haddace Qur'ani yanda baya mantawa. Sannan kuma Allah madaukin sarki ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Shi yafi kowa ma saukin haddace Qur'ani a duniya. Haddansa ce ba taba ganin irin ta ba. Shine wanda ake masa hadda ba sai ya biya ba. In mala'ika ya zo ya karanta masa sai aka ce ya daina amsawa, kawai kyauta ne nasa. Ana gama karantawa sai a ce biya kawai, sai ya biya ya ji ya iya. Sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne ya ji tunkuɗan maniyi cikin bacci sai ya matse bai fita ba. Shin wanka ya kama shi? Maniyi sai ya fita ne kafin mutum yake da janaba. In bai fita ba shikenan. Ya hukuncin wanda ya haɗiye kaki? Duk tambayan ku dai iri ɗaya kuke ta maita. Hukuncin sana ce shine kazami ne, amma azumin sa bai kare ba. Ya halatta mutum yanzu wai wani abin ma tambayoyin ba sa fitowa. Wai ai masa ƙarin bayani akan salatu duha. Salatu duha shine walaha, sunna ce, ana yin ta ne bayan rana ta fito ta tashi. Mutum yana iya yin nafila raka'a daga kan 2 har zuwa 12, zuwa 8, duk yanda kai ya halatta. Hadisi ne tabbata gangariya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah ya ce Annabi ya masa wasiya ya riƙa yi. Menene hukuncin wanda ya yi wasa da al'auran shi har mani ya fito? Shine istimna'i. Wannan mutumin ya yi laifi bisa zancen jumhurin malamai. Mutum ya daina. Ka nemi tafsirin Suratul Nisa ka ji ƙarin bayani akan shi da illolinsa. Ina neman ƙarin bayani akan masu cewa idan yaro bai balaga ba, idan ya yi aikin lada ko zunubi iyayensa ake ba. Menene gaskiyar hakan? Ba haka ba ne. Idan mutum ya yi aikin lada to za a ba shi lada. Idan mutum ya yi aikin zunubi to ba a ɗora zunubinsa akan wani, don Allah ce la taziru waziratun wizra ukhra. In ya yi aikin lada kuma wata ta ɗaga yaron ta ce wa manzon Allah su sama alihada hajjun, wannan in yi hajji, in an yi hajji da shi yana da lada. Manzon Allah ya ce na'am, ya ce yana da lada, walaki ajrun, ke ma kina da lada. Don haka kai da ka sa shi kana da ladanka daban, shi ma za a ba shi lada. Ina hukuncin mai karɓan scholarship daga state daban da ba nashi ba, alhalin ba shi ɗan state ɗin ba ne, saboda kawai ya sa an yi mishi indigene? Idan duk irin waɗannan abubuwa suna komawa ne kan condition ɗin da aka sa na bayar da scholarship. Idan scholarship ɗin wato an yi stipulating cewa sai ɗan jiha ne ya cancanta, to in ka ba ɗan jihan ba ne baka cancanta ba, kuma bai halatta ka ci ba. Amma an ce na kowa da kowa ne, to ya halatta ka ci. Sai ka je ka binciki a ka'idan scholarship ɗin yake. Kuma kun san ai wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lafi. Da kafin ka tambaye ni sai ka je ka bincika ka ga menene ka'idar, kafin ka fara ci sai ka je ka ga menene ka'idojin su. In sun ce wannan scholarship din ba dole sai kai dan jiha ba, ko kuma priority an fi ba da dan jiha amma kowa yana iya yi, shikenan sai ka yi. Duk abin da dai doka ta yarda shine wanda shari'a ta yarda. Amma in doka ba ta yarda ba, to mu ma bara mu baka wani abu kuma wanda ya saba da abin da yake cikin doka ba. Mai hukuncin wanda ya kashe dabba saboda hasada, kuma aka tambaye shi ya ce ba shi ba ne, kuma yanzu ya tuba? Shikenan tubansa ta yi, amma sai ya biya wanda ya kashe musu dabba kafin tuban ta tabbata kenan. Shin ya halatta wa mutum ya haɗa zakka kamar na shekara 2 zuwa 3 masu zuwa ya bayar lokaci ɗaya? A'a, ya halatta dai ka gabatar da zakkanka nan da wata ɗaya zai zama due, sai ka bayar tun yanzu saboda kana so ka samu albarkar Ramadan. Shikenan ya halatta ka yi haka, amma ka ba da na baɗi da na gaba Ka san nawa ne kuɗinka zai zama a baɗi? In kuɗinka ya zo ya fi haka ko ya gaza haka ba, ai za ka cire zakka ne. Akwai ka'ida ai, percentage ne. To ta yaya za ka yi ka gane percentage ɗin kuɗinka na baɗi da na gaba? Wannan ya ce menene hukuncin wannan wai ya ce wai akan taba sigari ya yi wa'azi wa abokinsa, abokinsa ya ce masa shan taba ba haramun ba ne, saboda in haka ne to ai shinkafa da goro da sauransu su ma ai haramun ne. To shinkafa taba ne? Shan taba haramun ne bisa zancen mafi yawa daga cikin malamai na zamani, saboda Allah maɗaukin sarki, saboda shi an tabbatar yana cutarwa, shinkafa kuma ba a ce yana cutarwa ba. Haka ne? Shinkafa abinci ne, taba kuma ba abinci ba ne. Don haka taba malamai sun ce haramun ne, don haka bai halatta ba mutum ya sha. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yana ce a masa ƙarin bayani akan tambayan kabari. Tambayan kabari gaskiya ne, kuma dole ne mu yi imani da shi. Aƙida ce daga cikin abubuwa na aƙida na Ahlus sunna wal jama'a. Dole ka yadda da cewa akwai tambayan kabari. Dukkan mu duk wanda ya mutu ana buɗe kabari in an sa shi, to hadisi ya tabbata, aya ma tukunna, Ubangiji madaukin sarki ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wannan wa fil akhirah din Abdullahi bin Abbas ya fassara da cewa shine tambayan da za a yi wa mutum a cikin kabari, Allah zai ba da mutum daman ya amsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisi, in an je an sa mutum a kabari sai ya ce istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa Allah ya bashi damar amsa tambayoyi, don yanzu haka ana masa tambayoyi. Kaga ya zama gaskiya kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya ce innahu qad uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum. An mun wahayi cewa lalle za a muku tambaya a cikin kabari. Sannan hadisin Albara ibn Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya mutu aka sa shi a cikin kabari, ja'ahu malaka ne aswada ne azraqan, waɗansu mala'iku za su zo masa guda biyu, fa yuqidani, sai su ce ya tashi ya zauna, fa yas'alani, sai su tambaye shi. Kaga dai akwai tambayan cikin kabari. Tambayan da ake yi shine man rabbuka, waye Ubangijinka, wa ma dinuka, menene addininka, wa man nabiyuka, wane ne annabinka. Waɗannan tambayoyin kowa daga cikin mu ya shirya, sai an tambaye shi kuma sai ya ba da amsa. Amsa kuma ɗayan biyu ne, ko ka ci 10 over 10 ko ka ci 0 over 10. Ba a cin 9. 10 over 10 shine a tambaye ka waye Ubangijinka, ka ce Allah, waye manzonka, ka ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waye mai addininka, ka ce musulunci. In kuma mutum munafiki ne ko kafiri, to in an tambaye shi ba zai amsa ba, ba zai ci ko ɗaya ba, zai ce la'adiri, ba zai iya amsawa ba. Sannan mutane in sun je kabari sun kasu kashi uku. Kashi na farko shine wannan da muka faɗa, wanda ba zai iya amsa ba kwata-kwata, Allah ya tsare mu. Kashi na biyu shine wanda za a tambaye shi kuma ya ba da amsa. Kashi na uku shine wanda in ya zo kafin ya yi tambayar, kafin a masa tambayar ma, shi na musamman ne. Wannan hadisin Ibnu Majah ya ruwaito shi kuma Albani ya inganta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda in mala'iku sun zo masa tambaya, suna zuwa in sun tada shi, in ya tashi ya zauna sai ya ce musu ku jira ni in yi sallah tukunna raka'a biyu. Yana so ya gode wa Allah ya zo yau yau ya iso, don haka bari ya tashi ya yi wa Allah godiya. Sai ya tashi ya nafila raka'a biyu, sai su koma gefe su jira shi, sai ya amsa tambaya. Wannan shine wanda yake first class kenan a cikin masu amsa tambaya. Allah ka ɗaukaka darajar mu a cikin kabari.